Kar ka ji tsoron kowa cewa zai hana ka wani abu, sai dai Allah bai baka ba. Kar kuma ka ɗauka wani ne zai baka ka manta da Allah, bai isa ba. Allah ne mai bayarwa, idan Allah ya baka shi bai isa ya hana ka ba. Kai wallahi in Allah ya baka shi da kansa ma sai ya miƙa maka, bai isa ba. To koma me wani zai baka, wannan yana nuna maka asalin kyautar daga waye? Daga Allah. Ka fi yabawa Allah sama da wani. Amma yau zaka ga da yawa daga cikin mutane sun fi tsoron bayi ƴan uwansu wajen samu ko wajen hani, sun ma manta da Allah. Idan wani ya maka wata kyauta ta gigita ka, sai kai ta yabansa ka ma manta da Allah. A'a, Allah ne farko shi ya fara baka, shi wancan miƙo maka yayi. Dole ka fi godewa Allah, shi kuma wannan ka yaba masa na ya miƙo maka, ko Allah ya yi amfani da shi wajen baka. Shi yasa manzon Allah ya gaya wa mutane tare da kyaututtukan da yake yi, yace ku sani ba fa ni ne mai bayarwa ba, ni miƙowa ce tawa, asalin mai kyauta shine wa? Allah. Innama ana alqasim wallahu huwal mu'ti. Ni mai rabawa ne, amma mai kyautar shine Allah. Kaga kenan in za mu kiyaye wannan ka'idar, ba za mu je mu ce ya ma'aikin Allah ba mu ba, sai dai mu ce Allah ba mu. In ya so ba mu, sai ya biyo da shi ta hannun annabi ko ya biyo da shi ta hannun wani. Ina fata mun fahimci wannan. Ya tabbata a cikin sunna manzo Allah.